ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 24 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 47 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda muna babun fittaqwa, babin da ke magana akan tsoron Allah. Kuma muna hadisi na farko a cikin babin, hadisi na 69 a cikin littafin. Za mu tashi akan hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qila ya Rasulullah, man akramun nasi? Qala: atqahum. فقالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسألك. قال: فعن معادن العرب تسألوني؟ خياركم في الجاهلية خيارهم، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. متفق عليه. وفقه بضم القاف على المشهور، وحكي كسرها، أي علموا أحكام الشرع. Wannan hadisi Imamu Abu Huraira ya ruwaito shi daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne yafi kowa girma, wa yafi kowa karamci? In an ce alkarimu, mai karamci, alkarimu babba daga akram. A cikin mutane waye yafi duk mutane gaba ɗaya? Annabi ya ce atqahum, wanda ya fi su tsoron Allah. Shine yanda Allah ya faɗa, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi girma a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Shi ma annabi ya maimaita abin da Allah ya faɗa. Wanda yake nuna mana ashe hadisi yana tare ne da Alƙur'ani. Hadisi yana fassara abin da Alƙur'ani ne ya ce. Faƙalu laisa an hada nas'aluk, sai suka ce ba akan wannan muke tambayanka ba, ba shi muke nufi ba. Sai annabi ya ce to shikenan, wanda ya fi kowa karamci, ya fi kowa girma saboda matsayi da nasaba a cikinku, fa Yusufu nabiyullahi, Yusufu annabin Allah, Ibnu nabiyillah, dan annabin Allah, Ibnu khalilillah, dan badadin Allah. Shi Yusuf shi annabi ne. Baban Yusuf Yaqub shine Ibnu nabiyillah, shi ma annabi ne. Sannan sai kuma Ibrahim baban Yaqub, shi ma annabi ne. Kaga shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi. Wannan babban matsayi ne. Sai suka ce a'a, laisa an hada nas'aluk, mu ba akan wannan muke tambayanka ba. Manzo Allah mai haƙuri sai ya ce fa an ma'adinil arabi tas'aluni, kuna tambaya na ne akan tushen Larabawa? Shine ma'adinul arab, usulul arab, wanda daga su ne duk wani balarabe Ya fito? Sai annabi ya ce khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faquhu. Yace to ba kabila ake dubawa ba, ana duba fahimtar addini ne. Zaɓaɓɓunsu larabawa, zaɓaɓɓunsu a lokacin jahiliya, khiyaruhum fil islam su ne zaɓaɓɓunsu kuma a cikin musulunci idan faquhu, in suka fahimci addinin musulunci. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace faquhu bi dhammil qafi al mashhuri wa hukiya kasruha idza faquhu ko idza faqihu. Abinda ake nufi alimu ahkam ash-shar', suka fahimci, suka yi ilimi, suka gane hukunce-hukuncen shari'a. Abinda yake nufi, masu mutunci a lokacin jahiliya a cikin larabawa da manya-manyan ɗabi'u na ƙwarai a cikin larabawa lokacin jahiliya, to za ka ga idan suka yi imani suka fahimci musulunci, Allah yana tsare musu wannan matsayi da daraja tasu tun suna jahiliya, kuma sun shigo musulunci ma Allah ya tsare musu. Saboda shi musulunci ja'a li yutammima makarim al-akhlaq, ya zo ne don ya kammala wato manya-manyan halaye da ɗabi'u na gari. Sannan bawa Allah yana tabbatar da shi akan abin da ya gabata na alkhairi. Duk wanda ya saba yana aikata alkhairi ya musulunta, to Allah zai tabbatar da shi. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahim. Allah ya tabbatar da wanda ya imani, wanda ya tuba, ya yi imani, ya aiki mai kyau, to munanan ayyukan sama Allah yana canja masa ya maida su kyawawa. Yanzu misali, idan mutum da kafin ya musulunta ya sha giya, ya yi zina, ya yi barna, ya yi ta'adi, sai ya zo ya musulunta, rahama irin ta Allah, jin kai irin na Ubangiji, idan ya musulunta wannan zunubin da wannan laifukan duk sai a juya shi ya zama aikin alheri, kawai sai ya zama lada. Zina ta zama bin Allah, luwaɗi da sata ya zama me? Ya zama lada. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat ɗin wa kana Allahu ghafurar rahima. To ga tsoron Allah ya ƙaru musu, ga matsayi na dangantaka, khair ala khair kenan, alheri a bisa alheri, fadlan ala fadl, falala a bisa falala. Wannan hadisi yana nuna mana wato rabe-raben mutane da kuma irin matsayinsu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Babban matsayi da bawa zai samu a wajen Allah shine ya fahimci addini. Allah ya azurta mu da fahimta addini. Duk wanda yake da daraja a cikin ku, yake da ɗaukaka a cikin ku, in bai san addini ba, a duniya ne haka ko kuke ganin sa da daraja, amma a wajen Allah ba mai daraja ba ne. Ko ana masa jiniya, ko ana girmama shi, ko an ce basarake ne, ko an ce mai mulki ne, ko an ce mai, in dai bai fahimci addini ba, to ku ne ko a wajen mutane kuke ganin girmansa, amma a wajen Allah ba mai girma ba ne. Mai girma, mai matsayi a wajen Allah, atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Kowa yana samun matsayi ne a wajen Allah a bisa gwargwado irin na kusanci da shi da yake da shi da Allah, da sanin Allah, da sanin shari'a. Kaga wannan yana nuna mana ashe masu matsayi a cikin al'umma wanda Allah ya sanar da su Allah kuma suke bautan Allah akan shari'a, mafi ɗaukaka a cikinsu su ne malamai wanda suka san Allah kuma su suke nuna mutane hanyar Allah. To yana cikin rashin albarkar mutum, rashin albarkar gwamnati, rashin albarkar wani mulki, Da zai wayi gari yana la'anta ko yana zagi ko yana ɓata malaman addinin Musulunci. Kuma duk wata gwamnati, duk wata gwamnati a ko'ina take da take mulkar musulmi, kuma take tunanin za ta yi faɗa da jagororin musulmi, ta yaƙi malaman musulmi waɗanda su ne katinsu lamba ɗaya, su suke gaya musu magana su ji, don su suke haɗa su da Allah. To sai aka wayi gari an samu wasu ashararan mutane marasa albarka a cikinsu suna zagin manya-manyan mutane. To wannan gwamnatin karyewa ta tazo, kuma ya kamata a gaya mata gaskiya, don al'ummar da ake jagoranta al'umma ce da suke mutunta musulunci da ilimi. To sai aka samu wani, sai shi kuma yake la'anta da zagi da ɓatanci ga manyan mutane a cikin al'umma. Duk lalacewar musulmi ba zai jefar da malaminsa ba, amma zai iya jefar da ɗan siyasa. Kuma shi ɗan siyasa fa, shi mai talla ne a kasuwa, shi kayansa yake kasawa a saya. Mai wayo a cikin 'yan siyasa, mai basira, baya bari a ƙara masa abokanan gaba da yawa, baya bari. Sulhu yake nema, zaman lafiya yake nema. Duk lokacin da mutane suka wayi gari a cikinsu ba sa ganin mutuncin masu mutunci, ba sa ganin darajar wanda Allah ya ba su daraja, to su ɗin mutanen ba za su taɓa yin daraja ba, kuma ba za su taɓa cin nasara akan abin da suka sa a gaba ba. Babu abin tausayi kam irin ma ɗan siyasa wanda yake neman ƙuri'a. Sai ka je wani haka kawai, wani karan kaɗa miya, wani bola a cikin tafiyar bola, ya je jawo maka masifa, kuma ka zuba ido ka ƙyale shi. Sai ka kwatanta nauyin wannan mutumin da yake zagin malamai da kuma nauyin malaman da jama'ar da wannan yake da ita yana da ita, da kuma jama'ar da malaman suke da shi, da waɗanda suke bin su suke ganin mutuncinsu. Malami da Allah ya sa mala'ikun da suke saman bakwai suke masa addu'a, kai ka isa kai faɗa da shi? Ai baka isa kai faɗa da shi ba. Saboda haka ya kamata mutane su gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa alfiqhu fi din, fahimtar addini, gane addini wani matsayi ne a wajen Allah. Idan fitsari wani abu ne, kaza sai ta yayi ko? Duk wanda yake ganin kayan banza ne, to ya je ya nema ya gani zai samu, ba banza ake samu ba. Da haka ku mutunta malamanku, ku kimanta malamanku, ku daraja su, ba dan komai ba saboda su suke haɗa ku da Allah. Kawai wannan ya isa, su ne suke haɗa ku da Allah. Kuma su ba annabawa ba ne, suna iya daidai suna kuskure. Allah raba mu da masifa, Allah raba mu da taɓewa, da yawa yawan masifun da suke samu mu a cikin al'ummar nan. Wallahi rashin kare darajar bayin Allah, waliyan Allah da Allah ya tsare musu mutuncinsu, wani kaskantacce tozartacce a cikin al'umma ya fito fili yana zagin masu mutunci, da zai taɓa yin albarka ba. Kuma waɗannan mutane za a bi su da tofin Allah tsine har su gama rayuwarsu, ba za su taɓa yin alheri ba, su kaɗai har zuri'a da za ta biyo bayan su. Sai sun shuka musu shari'a ce ai wannan ubansa lokacin da ya dayo ai faɗa yake da addinin Musulunci, faɗa yake da shari'a. Manzo Allah ya faɗa, khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idza faquhu ko idza faqihu. Sayyidina Usman tun a cikin jahiliya musulunci bai zo ba, yana cikin mutane masu daraja a jahiliya. Ka duba yadda Allah ya tsare mai darajarsa bayan shiga musulunci, faqiha fi din. Sayyidina Abubakar sau da yawa kafirai sun zo za su yi rashin kirki wa musulunci da da'awar musulunci, in sun ga Abubakar yana zaune a kusa da annabi sai ce ayya, wannan mutumin tun a jahiliya, tun kafin musulunci ya zo, mutum ne mai karamci, mutum ne babba, mutum ne mai yi mana abin alheri, mutum ne mai mutunci. Ba za mu iya zagin addini ba, ba za mu iya cin mutuncin wannan abin da annabi ya zo da shi ba, albarkacin wannan bawan Allah Abubakar, saboda yana da wani yad, yana da wani hannu Yana da wani abun alherin da ya musu tun lokacin jahiliya ma, ba lokacin musulunci ba. Usman fa cewa yi, "Wallahi na muku rantsuwa da Allah, tun a jahiliya ban taɓa yin ƙarya ba, ballantana a shigo musulunci." Sai da na Umar, kowa ya san matsayinsa, kowa ya san darajarsa, ba mutum ne tozartacce ko wulaƙantacce ba, ko a jahiliya da kuma lokacin musulunci. Allah ya tsare mai darajarsa, a can ɗin babba ne, kuma da ya shigo musulunci ma ya zama babba. Ali bin Abi Talib su ne ƙanana a cikinsu. Shi wannan ya taso ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da yarintarsa, kuma ƙani yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ku duba yadda Allah ya tsare darajar waɗannan mutane da kimansu da matsayinsu da ɗaukakarsu. Saboda me? Saboda sun san Allah, kuma hatta mutanen banza suna girmama su. Wato inda nake so ku gane abun, ko mutumin banza a cikin mutanen banzan ma, in ya ga masanin Allah, in ya ga malami, yana ɗan ɗaga mai ƙafa. To ƙarshen asharari a cikin mutane mara albarka mai sifa irin ta 'yan wuta shine mutumin da zai samu malaman addini masu karantar da mutane dare da rana, yana kiran sunansu, yana zagin su. Ita kuma wannan al'ummar, shi wannan mutumin da yake wannan ɗabi'ar, wato me ya kawo musu? Me ya zo da shi? Me ya amfanar da al'umma? Babu. An ce zaɓaɓɓe a cikin mutane, khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alheri a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. To shi wannan mai zage mutane, shi mai yawan mutane na amfani? In banda mutane sun lalace wa Allah ya kawo mu zamani na rashin mutunci da rashin imani da rashin kulawa da addini ba, irin waɗannan ƙazaman mutane ai bai kamata a ɗauki hotonsu ma ana nuna su ba. To amma ba albarka, ba albarka. Allah ya shiryar da matasanmu, Allah kuma ya shiryar da shugabanninmu su gane. Duk shugaban da ya ja mutumin banza a gindinsa, billahi azimu sai ya maka barnar da za ka yi kuka a cikin ɗaki. Kuma mu je zuwa mu gani insha Allah. Da haka ya kamata a faɗaka kuma a farga. Allah ganar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan sharafun nasab anan. Sharafun nasab yanfa, yana da amfani idan damma ilaihi taqwa wal khawf min Allah. Dangantaka tana da amfani, dangantaka tana da amfani, dangantaka tana da amfani matuƙar ta haɗu da wato imani, ta haɗu da tsoron Allah. Amma duk matsayi da dangantaka, duk ɗan dangi, mutumin da yake ɗan dangi ne, idan bai da tsoron Allah bai da amfani. Dan shi a wajensa waye mai matsayi a wajen Allah? Shine mai tsoron Allah. Sannan ana girmama ɗan adam da taƙawa. Gashi malamai suka ce annal insan, shi ɗan adam ana girmama shi kuma ana ɗaukaka shi bi sharafi taqwa, da ainihin sharafa ta tsoron Allah. Ko da bai da kuɗi, ko da bai da abinci, ko da bai da matsayi ko a wajen ku, amma tsoron Allah nan ya cancanta ya sama masa matsayin da ya fi na kuɗi, matsayin da ya fi na dangantaka, matsayin da ya fi na kaza, saboda tsoron Allah, saboda inna akramakum inda Allah atqakum. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya fifita Annabi Yusuf a cikin annabawa da abubuwa da yawa. Allah ya bashi makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Ka koma cikin suratu Yusuf ka karanta tarihinsa da kissarsa, ka ji, ka ga irin yadda Allah ya karrama shi da inda ya iya siyasa da shugabanci. Sannan Allah ya girmama shi da sharafin nubuwa, ya bashi annabta, ga kyawawan hali ga kuma annabta. Sannan Allah ya bashi sharafin nasab, ya bashi ɗaukaka ta mai ta dangantaka. Sannan kuma Allah ya bashi sharafa ta ilimi, ga iya fassara mafarki, duka nasa ne shi kadai. Sannan bayan nan Allah ya bashi sharaf na siyasatu tadbir, siyasatun nas, shugabancin mutane, siyasantar mutane, jagorantar mutane. Shi sa manzon Allah ya bashi wannan kambe. Allah Ubangiji ya bamu ɗaukaka, Allah kuma ya bamu ilimi mai amfani, ya bamu tsoron Allah wanda shine zai mana kwalliya A cikin duk abin da ya ba mu na duniya, bayan abin duniya, to in aka samu tsoron Allah, to an samu babbar kwalliya. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: inna ad-dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa, fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fi an-nisa. Hadisin Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ita wannan duniya wato wani abu ne wanda yake mai zaƙi kuma kore, hulwa daga halawa, tana da zaƙi kamar ɗan itace ne mai zaƙi. Ɗan adam yana karkata zuwa ga ɗan itace mai zaƙi, in ya ɗanɗana ya zaƙi sai ga yana so, yana da farin jini. To ita duniya tana da farin jini a wajen 'yan duniya, sannan kuma launinta koriya ce. Me yasa aka zaba mata koren launi? Saboda ɗan adam yana son launi kore. Duk inda launi yake kore, ɗan adam yana sha'awarsa, yana son sa. To Annabi ya ce duniya tana da zaƙi kuma kalar duniya koriya ce shar, abin sha'awa. Ya ce wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah zai sanya ku zama halifofi a cikinta. Abinda ake nufi, yakhlufu ba'dukum ba'da, wasu za su maye wasu, wasu su yi mulki, wasu su biyo bayansu, wasu su yi sarauta, wasu su biyo bayansu, wani ya riƙe shugabanci ya sauka, wani ya hau, wani ya wuce, wani ya hau, wani. Tunda Allah ya duniya haka ake yin ta. Kaga duk wanda yake da mulki, in yana da hankali, in ya tuna faɗin Annabi wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, duk wani matsayi da ka samu Allah ya baka a duniya, ka tuna wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah zai maye ku. Ka san me ake nufi? Wata ran zaka sauka, wani zai hau. Ko me yanzu manyan mutane a duniya annabawa ne, su ne Allah ya zaɓa masu isar da saƙo. To sai lokacin su ya ƙure, Allah ya ɗebe su gaba ɗaya. Ina annabawa suke? Ba sa nan. Yanzu sai aka bar malamai. Su ma malaman, wani ya zo ya ci zamaninsa ya mutu, wani ya gaje shi, ko ɗansa ko wani ɗansa, shi ma ya yi ya kauce. To yanzu akwai tunani a nan, mutum dan yana wani mulki gajere mai 'yan shekarun da ba su fi yatsun hannu ba, ya ta rashin hankali, ya ta shirme, ya iya kasa gane siyasa. Ana cewa mutum ɗan siyasa amma bai iya siyasa ba. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha. Ai duk kujerar da ka hauta aka ce zaka tafi ka batta, ai tana da haɗari, ba ta da daɗin zama, saboda ba taka bace, gwaji ne aka kawo ka. To in suna kake nema, in matsayi kake nema, yi ƙoƙari ka zauna da mutane lafiya, ka yi wa abin da mutane za su ji daɗi, ka rage wa kanka masifa da bala'i. To amma wanda yake da gajeren tunani shine yake ruɗuwa da duk kujerar da ya hau da sunan mulki, ko da ku shugaban masu yin shara ne, ko da ku monita ne a aji, akwai lokacin da babu shi. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha yakhlufu ba'dukum ba'dan, wasu za su zo su wuce wasu. Tun da aka yi duniya, ka duba tarihin gani, wane ne yake mulki wanda mulkinsa bai kau ba ya tafi? Sai Allah. Shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Amma duk wani ɗan adam da ka sani yana iya zamani, wata ran a neme shi a rasa. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha. Allah sa kun gani. To sai Annabi ya ce wannan wani sako ne, ya ce Allah ya ɗora ku, wani ya hau, wani ya kau, fa yanzura kaifa ta'malun, don Allah ya gaya za ku aikata. Duk abin da aka baka a wannan duniya mai zaƙi, duk abin da aka baki a wannan duniya mai ɗanɗano, mai kala, mai ban sha'awa, fa yanzura kaifa ta'maluna ne. Allah zai duba ne ya gaya za ku yi. Yanzu ɗan adam ma in ya ce ya baka abu, ya sa ido ya ga yaya za ka yi ya baka maki a kai, ai ka kyautata. Ballantana Allah. Yanzu duk buge-bugen da muke yi da make-maken da muke yi, Jarrabawa ake cewa za a yi mana ko a makaranta ko a ma'aikata, sai ga mutum yana neman addu'a. Dan uwanka ne fa zai gwada ka, dan uwanka ne fa zai maka tambaya, ba kuma mala'iku ne za su zo da question papers ɗin nan ba. A'a, dan uwanka ne mutum, amma kana buƙata a maka addu'a. To ina ga jarrabawar da zaka tsaya gaban Allah a karan kanka, kai kai kaɗai ka ba da ansa a kanka. To masifar bata isa ba, ina ga wanda aka haɗa masa kuma da zai ba da ansa akan mutane. Ga abin da ya kamata ka tsawata ba ka tsawata ba saboda son zuciya. Ga abin da ya kamata ka yi ba ka yi ba, ka bari lokacin ka ya ƙure. Sai bayan mutum ya gama, sai kuma in mai rabo ne ma sai ga yana ta riƙe carbi yana zuwa masallaci, ana shimfiɗa masa sallaya a masallacin juma'a, yana jiran a zo a gaishe shi. Wasu su ta tsallaka shi ba za su gaishe shi, wanda suka gane shi in ya musu mutunci tsaya su gaishe shi, wanda suka gane shi bai musu mutunci ba sun gan shi canja hanya. Abin da ke faruwa kenan. Wallahi aya Allah yake nuna wa masu mulki amma ba sa fahimta. Kuma dole a gaya musu, shine gata, shine soyayya ɗin. Duk wanda yake kan wata kujera ana masa jiniya ko ana cewa shine lamba ɗaya a garin su ko shine waye shine waye, lokaci ne. Kwanan nan muka je wani babban taro a wata jiha. Wani gwamna ya zo na wata jiha. A lokacin sa kaga mulkin da ya yi. Amma wallahi tallahi da ya zo taron nan malam, da ƙyar ya bari, da ƙyar aka bari yan agaji suka bari ya shigo, saboda ba san shi ba. Lokacin sa ya wuce. Da ƙyar fa shi ko ɗan sandan ma da yake ɗan rakiya ma shi ba a rako shi da shi ba. Ko manta shi yayi a gida ko kuma ya aka yi Allahu a'lam. Wallahi aka yi shigo. Kuma ba a tanadi wurin zamansa ba. Ka duba mutane da rashin kirki. Ya fa shugabanci gurin, amma an yi taro kuma an gayyace shi. Sai da aka zo aka nemi alfarma wani, wannan a gabana aka yi. Aka nemi alfarman wani aka ce da Allah tashi ka ba tsohon gwamna ya zauna. Ya zauna. Ni dai a gani na tun da ya zo ya zauna bai fi mutum biyu uku suka zo suka gaishe shi ba. Amma dan uwansa da yake mulki a lokacin mutane sun fi 200, 300 a bayansa. Yanzu wannan bai isa mutum aya ba. A nan duniya ma sun manta da kai ko suna kallon ka sun nuna ba kai ba. To ina ga wajen Allah in ka je baka aikata aiki na ƙwarai ba. Kuma ba mamaki ya saci kuɗin da ya sata, ba mamaki yana da manya-manyan gidaje a wancan garin, ba mamaki ya yi duk abin da ya yi. Duk waɗannan abin za ka tattara suka yi ka gama, wannan credit ɗin da za ka samu a wajen mutane sai ga babu shi. Kai ta neman girman ka rasa. Mutum ya zo ɗaurin aure ana ture shi a ce jama'a a matsa a matsa, an ƙi a ba shi wuri. Allah ya sauke. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun. Allah shi ke mayewa, kuma wannan akan kowa ne yana faruwa. Kawai abin da ake so kowa in ya samu dama ya shuka alheri. Duk wanda ya samu dama ya taimaki mutane. Ina gaya muku, duk wanda ya samu dama ya taimaki mutane. Kuma ina gaya muku, duk wanda ya taimaki mutane in Allah ya sa da Allah bai zai tabar da shi ba. Amma wanda ya girman kai, ya yi zalunci, ya yi jabarutanci, ya yi mutakabbiranci, ya nuna isa, ya yi abin da ya ga dama, ko ba shi lokaci. Ai tun da ba a dawama akan kujera, ai alhamdulillah. Mai dawama akan mulkinsa Allah shine malikud dayyan, shine wanda baya kaucewa. Da haka ku nutsu kuma ku saurari wa'azi, ku ji gaskiya a gaya muku. Ita giyar mulki, giya da kake gani, mulki giya, ka san giya ko? In mutum ya sha giya a buge yake abin to kaɗan ne wanda Allah yake zaɓen su, yake ba su tunani mai kyau, suke aikata abin da ya kamata. A yi haƙuri, hadisi ne muka zo kansa kuma dole mai bayani. Fatanmu Allah ya sa a gane, fatanmu Allah ya sa a karɓa. Kuma wataƙila kai ka zama gwamna wata ran, kaga mun sauke maka hujja. Wataƙila kai ka zama shugaban ƙasa, wataƙila ka zama minista, wataƙila ka zama wani babba a jami'a, ko ka zama wani babba a wata ma'aikata. Ka sani cewa yanda wani ya hau kujeran nan ya sauka ya batta, to kai ma za ka batta. Wani fa ya yi tafiya yana can yana taro, ana ma escort, ana masa kaza da rakiya da motoci da komai. Sai wani abokinsa ya ce, kai kaga NTA News ko yau jiya da daddare ƙarfe kaza? Ya ce wallahi bai gani ba, busy. Ya ce ai an cire ka. Ya ce what? Ya ce da Allah ba ga NTA ba? Ya ce wallahi ban gani ba. Yana can fa wani assignment fa.
Ka san take aka tura masu rakiyar tasa aka ce su dawo. Ga sabo nan. Ofishin wallahi bai iya komawa, cewa aka yi ya tura abubuwan da ya san ya bari nasa, personal belongings nasa. Ya tura masinja ya je, kar ya yadda ya koma ofis. Daga can wurin taron sai ya nemi gidansu. Wannan bai ishi mutum bala'i ba? Ai duk kujerar da naɗa ka aka yi an gama da kai. Ko dai wani mutum da ya iya cire ka, ko jama'a da suka zaɓe ka su cire ka, ko kuma kana mulkin Allah ya cire ka. Akwai cirewar Allah kuma. Ku kula fa. Allah ya sa mu gani. To sai annabi ya zo gaba ta biyu a cikin hadisin, ya ce to fattaqud duniya. Ku ji tsoron duniya, dan a cikinta ake mulki, a cikinta ake sarauta, a cikinta ake abin da ake. Fattaqud duniya. Kawai wannan magana ce wacce take mai dunkulalliya. Kawai ku kiyayi duniya. Kamar wani ya ce da kai, wane ka bi a hankali fa, ka kiyayi duniya. Wane ka bi sannu fa, ka kiyayi duniya. Wallahi malam, ko malamin addinin musulunci ne ya sauka daga kan layin shari'a ya shiga layin alfahari da nuna isa, wallahi a ce da shi fattaqud duniya, a duniya ne yake, wallahi sai an zo ka wayi gari a gidanka ma matanka ma ba sa ganin darajarka. Ba gadara ka ilimi ba ne, ka wayi gari ƴaƴanka ma ba su amfanuwa da iliminka, ballantana matarka, ballantana wani a waje. Tarihi ya zo ya manta da ka, kana rayuwa baka mutu ba an daina jin labarinka. Wataƙila ka ɗan ɗauki hanya, ka ƙi ka bi abin da aka ba da shawara ka bi, ballantana mai mulki. Yana cikin abin da Allah zai jarabi mai mulki, ka gama mulkinka a farko farkon rayuwarka baka yi abin kirki ba, Allah kuma ya baka nisan kwana ka daɗe a duniya baka mulkin. Ciwon ya isa. Ka gani ana tai sai duka da ana saka ai mu a zamanin mu kaza ne, ka Allah sarki, yanzu ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya. Sai manzo Allah gaba ta uku a cikin hadisin sai ya ce wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Ali bin Abi Talib wata rana ya ce, Aliyu ya ce, ya duniya, ya ke duniya, gurri gairi, ki rudi wani ba ni ba. Aliyu ne yake faɗa. Ka gane mai mulki ne ai, shi da ya zauna kujera annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai mai mulkin da ya kai shi? Khalifa ne ko ba khalifa ba ne? Ba shine na huɗu ba? Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Yana gani Abubakar ya mulki ya tafi, shi Aliyu. Yana gani Umar ya gama ya mulki ya tafi ya mutu kuma. Yana gani Usman ya mulki, shi ma ya mulki ya mutu ya tafi. Aliyu ya hau kujerar. Aliyu ya ce ke duniya ki rudi wani ba ni ba. Ya ce tsallaktuki thalatha, na sake ki sake uku, in ji Aliyu bin Abi Talib. Ki rudi wani ba ni ba. Kaga wannan masu hankali da suka san duniya kenan fitinarta. Amma wanda bai da wayo shi yake ruduwa da ita. Malam, in wadata kake gani da rufin asiri, nawa ne Allah ya musu arziki suka karye? Nawa ne suna da ma arzikin da kuɗin suna da shi, sai kuma Allah ya sa aka daina yayin su. Ina ce duk alfaharin mai arziki dai ya ji ana yi da shi ko ana ambatansa. To za a waye gari kana da kuɗin kuma ba a kiranka, an daina yayinka, kuɗinka sun zama tsofaffin kuɗi, ka mai da su kadarori, ka mai da su gidaje, ka mai da su kaza, kana nan kana yawo da tsumma. Ga kuɗi da zaka iya ciyar da jihar ku, amma baka iya cin mai kyau. Ga kuɗi da zaka iya ɗaukan nauyin al'ummarka, amma baka iya ɗaukan nauyin jikanka. Ba dai kuɗi kake so ba, to Allah ya baka kuɗin. An baka kuɗin kuma an hana ka kashe kuɗin. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Wai ko ba kwa fahimta ne? Kuna gane me nake faɗa ko? Kuɗin kana da shi, amma sai a hana ka kashe kuɗin. Kuma ba soja aka ce kar kashe ba, ba ɗan sanda aka hana kashe ba, kai da kanka zaka ji ba za ka kashe ba. Allah ya jarrabe ka da bala'in tsoron talauci. Da ka zo za ka sai mota, ce kai wannan mota ta yi tsada, kai kuɗi na ba za ka hau ba. Sai ga wani wanda bai kai ka kuɗi ba ya je ya saya yana laleta a gari, kana kallon sa, ana ɗaga mai hannu, ana girma, ana ɗaukan hoton motarsa, kai kuma banza kana nan da kuɗin ba ka iya komai. Wallahi haka Allah yake yi, ba haka ba ne ba? Ai shi yasa na tambaye ku nace kuna ganewa ko ba ku ganewa? Haka abun yake, reality ne wannan. Abinci a gidanka kana gani ana cin mai kyau, kai ba za ka iya ci ba, ba za ka iya cin mai kyau ba, tsoro kake ji. Riga ba za ka iya sa mai kyau ba, taimako ba za ka iya, kuma kai fa Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, kai fa ya baka.
Ba sallah kake da daddare ba, ba azumin nafila ba, ba karatun Qur'anin kirki ba, ba komai ba. Haka kurin Allah ga kanan ga ka ga ka Allah ya tara maka dukiya, amma baka iya taimakon wani, ko baka hankalta ba, baka zama mai basira ba, baka ganewa ba. Haka zaka gama rayuwarka a ce ka ai wani yana da kuɗi. Wallahi wani mutum da ya mutu malam, wani mutum da ya mutu ana bayanin kuɗin da ya bari. Wallahi malam sai da ake kwatanta wannan gwamnatin jiha ma ai bata kai shi kuɗi ba. Amma ina gaya ma a local government ɗinsa ma ba a san shi ba. Gwamnatin jiharsa ba lallai ta fi shi kuɗi ba. Malam akwai masu kuɗin da fa gwamnati take aran kuɗi a wajensu, gwamnatin jiha ta ari kuɗi a wajensu. Amma ina tabbatar maka ba lalle in ya zo wucewa a unguwarsu an san shi ba. To me amfani wannan kuɗin? Babu. Bai zai iya ba. ‘Ya'yansa suna cikin matsi, iyalin suna cikin wahala, amma dai yana da kuɗi, dan mai kuɗi mai kuɗi ne. In ka taɓa kaza kaza ne, in ka taɓa kaza kaza ne. Fattaqu duniya, ku ji tsoron duniya. Ko a baka kuɗin a haɗa ka da tashin hankali, baka da nutsuwa. Duk wanda ya ganka ga tarin kuɗi kana da shi, amma kuma baka da nutsuwa. Kaga mutum kamar daga kabari ya fito, iya ta zazzare ido duk inda gan shi, a firgice a gigice, duk inda ya zauna bai da nutsuwa, kuma amma ga kuɗi Allah ya bashi. To me amfanin kuɗin? Me amfanin su? Ka zama bawan kuɗin. Kullum kana cikin baƙin ciki, kana faɗa da ma'aikata. Mota kaza ta yi haɗari ta ƙone, ka ɗuɗɗura ashar ka ce baka yadda ba. Wancan ya je ya ci miliyan 350, wancan ya je ya yi ma kaza, wani ya yi 419, wani ya yi kaza, yaran ka sun je an aikata kaza, an yi kaza. Allah ya jarabe ka, ga kuɗin kana samu amma baka da nutsuwa, kullum cikin baƙin ciki. Amma idan an ganka ana gaishe ka, baka iya gina masallaci ɗaya ba, baka iya gina aji ɗaya ba, baka iya bada taimako ba, kuma ka rena kowa, gani kake kafi kowa, alhali kuma kowa ya fi ka. Kai ne kake ganin kafi kowa, amma ba haka bane. Allah ganar da mu. Wattaqun nisa, annabi ya ce ku ji tsoron mata, ku kiyaye mata. Wannan kai ba yana sharhi ba, yawa kowa ya riga ya sani. Allah kare mu da su kawai. Manzo Allah ya ce fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fin nisa. Farkon fitinar banu isra'ila, ai dai kuna jin labarin banu isra'ila ko? Yawa yawan annabawan Allah daga banu isra'ila ne ko? Manzo Allah farkon jarrabawa ya ce da Allah ya jarrabe banu isra'ila a cikin mata ne. Wannan hadisin abinda ake nufi da fattaqun nisa, ana nufin ittaqu al-iftitanu bihinna, ku ji tsoron fitinuwa da mata. Mace ba abin da ba ta iya sa ɗan adam ya yi na halaka. Ka ji na ce ma babu, to ka yadda a matsayin babu ɗin ko me shi mace za ta iya sa ɗan adam ya yi. Manzala ce ma ra'aitu, ban taɓa ganin wato naqisatu aqlin wa dinin azhaba lidhi lubbi ahadin min kunna, suke wato masu tawaya a hankali, tawaya a addini. Mace fa ba ta iya yin sallah a wata cikakken wata ba, duk watan ta ba ta iya sallah complete ba, akwai kwanakin da ba ta yin sallah. Ko da za a je a kiyama, kai namiji kana da cikakken watanninka kana sallah, amma mace duk wacce take ta zama baliga tana al'ada, sai wanda ta zama ya isa ta daina yi. Amma a shekarunta akwai shekarun da ta ɗauka ba ta yin sallah cikakken wata. Tawayar addini. Kuma kowa ya sani tsananin riko da addini, hazama da addini, yi da gaske. To wannan ana samun maza suna gaba sama da mata. Matan ma ba wai ba sa yi ba, amma suna yi, amma dai ba su kai maza ba. Amma abin mamaki, ita ce kuma tafi tafiyar da hankali mai hankali a cikin ku, wanda ya fi kowa hankali, wallahi mace za ta caja mai ƙwaƙwalwa. Manzo Allah ne ya faɗa, yace bai taɓa ganin wata halitta wadda take gata da rauni amma ga kwashe hankalin masu hankali ba, tafiyar da tunanin masu tafiya, masu tunani ba. Don haka wannan hadisi yana nuna mana mu guji duniya, kuma mu guji bibiyar hutamud duniya, tarkace na duniya, da kuma ratayawa kanmu da ratayawa rayukanmu wahami na duniya. Ita duniya kamar budurwa ce. Duk inda ka ga budurwa lokaci ne za ta yi budurcinta, da shekarun ya ƙare za ta fara yin ƙasa, sai ta fara motsewa, ta fara yin doro haka, tana ɗan naɗewa, fuskar ta fara tattarewa. Da ka ganta kana ganta ba sai ka tambaya ba, ka kai amma nan fa tsohuwar budurwa ce. Amma tana kan tashenta ganiyarta, kana ganta ka ce kai wannan fa yanzu take ganiya. To haka duniya take.
Tana yi, tana da ƙyalƙyalinta kuma tana ƙarewa. Wani lokacin kai ka ƙare ba ta ƙare ba. Za ta ƙare, ko da za ka dawwama sai ta ƙare. To kuma za ta iya ƙarar da kai, kai kafin ka ƙarar da ita. Hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Ita ce duniya, in ji mai zuhudu, ta fi kaɗan kaɗan, aqallu min al-qalil, ta fi abu kaɗan. Duk abin da kake tsammani kaɗan ne, to wallahi duniya ta fi shi karanta. Wa ashiquha, masoyinta wanda irin gumeta yake mata soyayya, yake mata ishku, to ya fi ƙasƙanci ƙasƙanta, adallu min ad-dalili. Law kuntum ta'lamun, da kun sani. Da haka tana bijiro da kanta da zaƙinta, tallan kanta take, tana bijiro da kanta da kalanta mai kyau. Duniya tana bijiro da kanta da kwalliyarta da ado, budurwa ce mai kwalliya, mai ado, mai kyan gani, mai sha'awa, mai ɗanɗano. Suka ce faman ta'allaqa biha ahlakathu, wanda irate da ita wannan duniya sai ta halakar da shi. Walakin yanbaghi alla yansa al-abdu nasibahu minha. Amma bawa mai wayo baya kuma barin rabansa da Allah ya rubuta masa a cikin duniya. Mai halakarwa ce, amma yi ƙoƙari ka ci rabanka a ciki, ɗauki abin da zaka ci, ɗauki abin da zaka sha, ɗauki abin da zaka nemi guzurinka na lahira a cikinta. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Ya ce kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, dan ku rayuwar duniya wanda bai fahimce su ba za su kai shi su baro. Dan haka ku kiyaye kada su halakar da ku saboda neman jin daɗi da morewa. Duk wani sababi da zai kai ka zuwa ga harka da mace, to ka nisance shi. Ku kiyaye sha'awar ku don kar ta kai ku ga halaka. Ku nisanci cakuduwa da mata. Daga cikin fitinar mata akwai al-ikhtilatu bihinna, zama wuri guda ɗaya, cakuɗa wuri guda ɗaya da su. Duk imaninka in dai kana haɗuwa da mace, kana zama wuri guda da ita, kuna hira da ita, kuna mu'amala da ita, wallahi sai ta fitine ka wata. Kar ka manta kuma lokacin ka is counting. Wannan rayuwar taka da kake ta dalibta ana rubutawa ne, yana cikin lissafi. Wannan rayuwar taka da kake ta samartaka is counting, ana irga maka ne. Su mata kawai zaman lafiyanka a nisance su, kuma ba wani gwani a cikinsu, ba wai wanda zai shiga cikinsu yana harkoki da su a ce wai shi gwani ne, wai shi ya kuɓuta da su. A'a, kawai annabi ya ce ku ji tsoron mata kawai, shikenan. Ittaqud dunya wattaqun nisa. Cakuduwa da mata, al-ikhtilat, haɗuwa maza da mata haram ne, sai dai larura ba yanda za a yi. Amma duk yanda mutum zai iya nisantan shiga cikin mata, haɗuwa da mata, cakuduwa da mata, zama wuri guda da mata, mu'amala a haɗa jiki-jiki da mata, in dai za ka iya yi, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye, don ku addinin ka ya hana. Ba ruwanka da wani zamani, a yanayi ne, a kaza kaza. To ko yanayi dai ka kula da addinin ka. Duk yanayin da ka tarar da kanka, to kuma ka rinka gaya wa kanka kai ko musulmi ne. Anta ma'mur, ana baka umarni kuma ana kallon ka. In mulki kake yi, in karatu kake yi, in kasuwanci kake yi, in ma mu'amala kake yi, ko ma wani yanayi ka tarar da kanka ce ai yanayi ne, to ka rinka kula dai da addinin ka. Dan wannan yanayin ba shine Allah zai duba ya kare ka ba, ya kale ka ba. Kar ka lalata addinin ka saboda wai yanayi. Sannan dukkan wuri na fitina a nisance shi, kallon su da sha'awa, taɓa jikinsu da sha'awa, wannan duk haramun ne. Ka kiyaye saboda fitina, saboda sun halakar da waɗanda suka gabace ku. Kuma duk lokacin da mutum ya gane wannan wurin fitina ce, to zaman lafiyarsa ya yi taka tsantsan da wannan fitina. Ka gane, to iya hankali. Sannan Yana cikin abin da yake zubar da mutuncin mai mutunci da wuri shine harkar mata. Duk darajarka a cikin al'umma, in aka tuhumce ka da harkar mata, hayya, zance ya ƙare. Shi kuma akwai abin da yake haka yake a rubuce. Duk wanda ya bari yana da mutunci, ya bari mutuncinsa ya bare a cikin mutane, to shi mutunci in ya riga ya bare, to ko da ana ƙoƙarin dawo da shi baya iya dawowa duka. Kamar madara ce in ta zuba a ƙasa, ba a iya kwashe ta duka. Kar ka bari a taɓa mutuncinka akan mace. Kar ka bari mace ta zuba maka da mutunci. Kar ka bari mace ta yaudare ka. Kar ka bari a gane kana da rauni a ɓangaren mata. Yau malam, matarka ta aure mata sunna fa, ka iya zubar da mutuncinka a kanta a cikin 'yan uwanta mata, matanka su gane rauninka. Ba ka iya ɗaukan ƙarar, ba ka iya ɗaukan doka, ba ka da authority a kanta. Ita ta isa, ita ta fi wata. Sai ga kimarka ta yi ƙasa, in ka faɗa sai ga ba za a bi ba. To ballantana a wajen aiki, ballantana a wajen kasuwa, ballantana a wajen kaza, a wajen kaza. Musamman 'yan kasuwa da suke zama a shago kullum mata suna zuwa sayan kaya a wajensu. Fitina! Yau Allah ya kawo mu lokacin da matan fa su suke neman mazan. Da maza ke neman mata sosai, amma yanzu mata suna neman maza sosai. Kuma Allah ya kawo mu lokacin da ana iya shirya maka dan a ci mutuncinka, haɗa ka da mace. Karka ce wai baka isa ba, kar ka ce baka kai ba. Kowa da matsayinsa, a iya matsayinka ake iya yaga ka. Da haka ka kiyaye, kai taka tsantsan kuma ka tsare. In baka yi haka ba, za ka samu da na sani da damuwa. Yanzu yau cikin fatoyin da ake damun mu da shi, ku yi haƙuri, ku matasa ne samari yawancin ku. Matsaloli shine mutum ya je aure yarinya budurwa, ya kai ta gidansa, sai ta zo masa da wani ciki wanda ba nasa ba. Kafin fa a ɗaura auren daman ta yi cikin, a ɗaura masa aure da ita. Ta zo ta yi ƙoƙarin haihuwa, lokacin haihuwar ta bai yi ba a lissafi. Ya za a yi? Sai iyaye sai a rufe asiri, a yi haƙuri. Mutum yana masallaci yana jan carbi, amma ‘yarsa mutanen banza suna ɗaukanta suna lalata ta. Abun bakin ciki, abun ciwo malam. Wani ya kama matarsa, matarsa ta sunna, shi da ita ya kama ta, tana hira da wasu, ta kwaɓe kayanta, ta sa kayan kwalliya, kayan bacci. Shi fa ina ce yana kwance yana bacci, wai ya gaji. Ita kuma ta yi kwalliya, ta yi ado. A wayar da ya sai mata da datar da ya sa mata, ta fito tana bidiyo call, tana kiran wasu mazan banza, kuma suna alkawari, kuma a falon mijinta. Shi kuma da yake mai bacci ne, yana ce yana bacci. Can ya ji shewar ta yi yawa, da yake ba ta da wayo, tana hira tana ɗaga murya suna dariya. Ya ce to aljanu ne suka shigo masa gida ko me? Ya duba gefe ya ga mata ba ta nan. Ya lallaba ya je ya ga falo an kunna wuta, ya ga ta yi kwalliyar da shi kansa ba a masa. Ta kwaɓe, ta ɗauki wayarta tana kallon bidiyo call, suna hira da wani, suna shan labarinsu. Ga mijin nata na sunna, mai ba da kuɗin cefane, mai biyan kuɗin haya, mai biyan kuɗin makarantar yara, mai ba da kuɗin kitsonta da komai da komai, shi ba a yi da shi, wani ake daban. Ittaqun nisa, ku ji tsoron mata. Kuma ita mace malam, duk lokacin da ka sake mata, ka batta ita wai da hankalinta zai ta abin da ta ga ya kamata, za ka sha mamaki. Ka ɗaure ta da shari'a kawai. Me ɗaure ta da shari'a? Ka ɗaure ta da dokokin Allah. Ba kai ka kafa dokan ba, Allah ne ya ce ta yi. In ta ce an takura mata, ce Allah ne ya ce in gaya miki, ni wallahi da dan ta ni ne ma, ni ba lalle in ce ki yi kaza ba. Kurin ka huta. Amma wallahi malam, akwai maciya amana. Ka san abokinka zai iya cin amana ka akan iyalinka? Ka san amininka zai iya cin iyalinka akan amanarka? Malam, ka san an samu aboki yana neman yar abokinsa, budurwa yar abokinsa, an kama shi da ita, kuma ba wai neman aure ba, a neman lalata. Malam, ka san an samu baffa, baffa fa, in an ce baffa kanin uba, yana lalata da yar kaninsa da yar yayansa, lalata. An samu kawu, wannan duk ina da fatawoyi da dalilai masu ƙarfi a kai. Ƙanin mata yana lalata 'yar matar, ma'ana yarsa ta yi aure, ta haifi yara 'yan mata, ya shigo gidan yana ɗaukan yarinya yana lalata ta, ya ma ya mata ciki. Duk wannan yana cikin makircin mata da kuma raunin ƙwaƙwalwarsu.
Da kuma sakaci da zuba ido ba a kulawa da su. Cin amanar ta isa yau, ba da makoci da makoci ba fa, ba da yaron gida da matar gida ba fa, a'a, da ɗanka ma in baka yi da gaske ba sai ya yi maka ɓarna akan iyalinka wanda ba uwarsa ba. To ya za mu sa kanmu? Mu bi abin da shari'a ta ce mu huta kawai. Kuma yaudara da cin amana musamman a makarantu. Mace za ka ga ba ta yi komai ba amma tana neman ta samu komai. Ta tsaya ta yi karatu ba ta yi karatu ba, amma tana da abin da za a ba ta maki. In ta samu mai raunin imani, in ta samu wanda yake baya da tunani, in ta samu wanda yake baya tunanin yarsa shi ma za ta zo jami'a wata rana. Ka ji tsoron mace, ka mu'amalance ta iya gwargwado kullum, ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, ita ma ta tsaya can nesa nesa. Me yasa? Saboda akwai fitina a tattare da ita. Ba kyamarta ake ba, amma shedan ya mata kwalliya, ya mata ado. Ta dalilinta an shiga wuta, kuma za a shiga wuta, kuma za a shigar da wasu wuta. Za ka bi hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake nufi da fattaqun nisa. Ku ɗauki izina da al'ummomin da suka gabace ku, kar ku bari ku halaka. An Abi Tarif Adi bin Hatim at-Ta'i qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantsuwa, thumma ra'a atqa lillahi minha, sai ya ga abin da yafi tsoron Allah akan wannan abin da ya rantse akai, falyati taqwa, to ya je ya aikata abin da yafi nuna tsoron Allah, ya bar abin da ya rantsuwa akai. Hadisin Muslim. Abin da nake nufi da atqa lillah, arda lillah, abin da yafi yardar wa Allah, wa ab'aduhu an ma'siyatillah, abin da yafi nisanta daga sabon Allah. Wannan hadisin yana nuna mana duk wanda ya rantse da Allah ya ce ba zai wani abu ba, sai ya ga kuma kishiyar abin da ya ce, sai ya ga cewa ya yi wannan abin shi ya fi tsoron Allah gare shi, to ya je ya aikata wannan abin. Wani ya rantse ya ce wallahi tallahi ya daina zuwa gidan yarsa. Me yasa? Saboda ta masa wulaƙanci. Sai ya je ji an ce an karanta hadisin zumunci, ka gaida ƴan uwanka, ka gaida ƴan danginka, kuma zumunci yana ƙara mutum nisan kwana a rayuwa. To da wancan rantsuwar da ya da Allah da kuma wannan aikin da zai je aikata, wanne ya fi tsoron Allah? Ya aikata wannan. To shikenan sai ya bar wannan rantsuwar tasa, ya je ya mata kafara, ya aikata abin da ya ce ba zai yi ba. Sai da Abubakar wata rana ya rantsuwa akan Mistah ibn Usasa, wanda ya yaɗa sharri akan Nana Aisha cewa ta yi alfasha, wal iyazu billah. Sai aka bincika aka tarar da yau ai tushen genesis ɗin zancen ma daga wani yaro ne da Abubakar yake kula da shi, yake ɗaukar nauyinsa, yake ciyar da shi. Shi ya je ya ɗauki magana ya yaɗa akan mata Annabi. Da labari ya zo sai na Abubakar ya ce yanzu mu ciyar da kai, mu taimaka maka, kuma kai ne zaka lalata tarihi, kai ne zaka ci mutuncin yar gidan nan ko matar Annabi. Ubanta ya ciyar da kai, mijinta shine annabinka, to kar ka sake zuwa gidan nan ka ɗauki kwanan ka, bara mu baka abinci ba. Ya rantse ya ce mun daina ciyar da kai. Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba. Kada ma abuta falala, kaga Allah sai ambaci Abubakar da cewa mai falala ne shi, kaga wanda ma da ya abun Allah ya bayyana matsayinsa. Kada masu falala a cikin ku, kada masu hali a cikin ku, kada masu wadata a cikin ku, kada masu matsayi a cikin ku su yi rantsuwa cewa ba za su rinka ba da taimako da ciyarwa ga waɗanda suke na kusa da su ba, wal masakin da miskinai, wal muhajirin fi sabilillah, da wanda suka yi hijira saboda Allah. Allah ce wal ya'fu wal yasfahu, su yi afwa su kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, yanzu ko ba kwa so Allah ya gafarta muku? Abubakar ya zo yana ɗaga murya yana cewa ina Mista, dawo da kwananka, ina Mista, dawo da kwananka. Yace ina so wallahi Allah ya gafarta mini, wallahi ina so Allah ya gafarta mini. Rantsuwar da yayi kafara, ya ce yaron ya dawo ya ci gaba da karɓa. Kenan zai iya yiwa ka rantse ba za ka yi wa wani wani abu ba saboda ya ɓata maka rai, ya ci amanar ka, ka rantse ba za ka ci gaba da yi masa wani taimako da ka saba kana yi ba. To shikenan kuma sai kaga taimakon shine fa alkhairi, to ka je ka aikata. Hadisi na ƙarshe a cikin babin anan din, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito ya ce manzon Allah ya kasance yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda, ya Allah ina roƙonka ka bani shiriya, Ka duba, Annabi da kansa yake roƙon Allah, Allah ya bashi shiriya. Kai ma ka riƙe wannan addu'ar, Allahumma inni as'aluka al-huda. Idan Allah ya shiryar da kai, kai fa dan aljanna ne. In dai ka mutu, to kai dan aljanna ne. Yace wattuqa, ya Allah, ina son ka bani taqwa. To kaga muhallin shahid kenan. Allah kai min arziki da taqwa, da jin tsoron Allah. Na yi bayani akan ma'anar taqwa a farkon babin. Wal afafa, da kamewa, shine at-tanazzuhu amma la yahillu wal kaffu anhu. Duk abin da bai halatta ba ka kame, kar ka aikata, ka kyamace shi, shine al-afaf. Wani afif ne, wani mai kamewa ne, yana taka tsantsan, baya shiga duk abin da Allah ya haramta masa, kuma baya jefa kansa cikin wannan. To Annabi yana yin wannan addu'a. Wal ghina, da wadata ta zuci, da kuma wadata ga barin nuna buƙatuwarka akan abin da ke hannun mutane. Abin da ake nufi da alghina a nan, kada Allah ya jarrabe ka da kwaɗayi. Me kwaɗayi? Duk wanda Allah ya jarrabe shi da kwaɗayi yana cikin wahala. Kwaɗayi shine Allah ya jarrabe ka kai ta son abin hannun mutane. In ka ga abu a gurin wani, kai ta hankoro, kai sai an baka. Ka kasa haƙuri sai ka tambayi wane ya baka abu. Kuma ya zama ɗabi'arka, ba wai guda ɗaya biyu ba, wannan duk kowa yana iya yin wannan. Amma ya zama kai kullum ɗabi'arka kana kwaɗayin abin hannun mutane. Manzo Allah ce wazhad fi ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Ka guji abin da ke hannun mutane, ka daina kwaɗayin abin hannun mutane, mutane za su soka. Duk wanda yake da kwaɗayi bai da farin jini a cikin mutane wallahi. Wanda kuma yake kamewa, yana so ɗin amma sai ya nuna bai damu da shi ba, to ya fi farin jini a wajen mutane. Kuma an zo bashi an fi girmama shi. Wani ma sai ya yi ji tsoron ya baka ma za ma ka karɓa kuwa. To wannan ya fi daraja akan ya baka ya zage ka, akan ya baka ya wulaƙanta ka. Ku samari ne, ku matasa ne, kar ku yi denting image, kar ku lalata mutuncinku da rayuwarku da kwaɗayi. Roƙo, yanzu ka duba abin da yara 'yan siyasa suke bara, tumasanci. Ka ga motar ɗan siyasa ka bi ta da gudu, kana gudu har za ka faɗi a jefo maka 1,000, ko a jefo muku 10,000, ko a jefo muku 100,000, wani ya je mota ta karya shi. Bambaɗanci da roƙo, ka ga babban mutum kana masa bambaɗanci saboda wai ya baka, kwaɗayi, kana wulaƙanta kanka. Wataƙila a wajen Allah ka fi shi daraja, baka sani ba. Wataƙila nan gaba Allah ya tanadan maka matsayin da sai ya zo ya nemi taimakonka, shi wannan ko kuma 'ya'yansa, sai ka ci da su ko sai ka taimaka. Kar wanda irena kansa, ba cewa aka kai girman kai ba, amma abin da Allah ya bawa wani bai gagara ba kai ma ya baka. Gaggawa ce da kai kawai. Ka yi haƙuri ka bi hanya kamar yadda kowa ya bi hanya. To wannan shine alghina. Ba wai kawai ku ɗauki fassararsa a matsayin wadata, Allah baka kuɗi, Allah baka kaza, Allah la, no. Shi ma yana cikin gina, amma yana cikin gina shine ginan nafs. Ranka ya wadatu da iya abin da kake rayuwa. Kana aikin gwamnati, kana ɗaukan albashinka naira 100,000, 200, 150, 1,000, 60,000, 30,000, babu damuwa. Wani abokinka kuma yana aiki a federal yana ɗaukan 500. Kar ka ɗora wa kanka sai ka yi rayuwa irin ta wancan. Kuma kar ka ji cewa Allah ya mai da kai baya, me yasa ya bar albashinka 200,000, abokinka 500,000? Kar ka ji haka. Kuma kar ka taɓa jin wai abin da yake da shi ya burge ka, ka ɗauka kai ma naka ya fi naka, ya fi muhimmanci. In ya ciyar da iyalinsa da naman kaza da komai, kai kuma sai ka je ka sayo hanji da tumbi ka yanka musu sai su ci, ko ba haka ba ne ba? In ya ci soyayyen doya da kwai, kai kuma sai ka je ka nemo dankalin Hausa, gashi a bakin titi mai arha, sai ka saya, ka sai kwanka na 200, sai ka ce a shafe shi da kwai a soya shi. Yaro duk baya iya ganewa, duka dai zai ji mai da kwai ne da wake. Kuma bakin duk abin da ya shiga baki ya taune shi, ba ɗanɗano ba ne. Shi wancan fa bai da zaƙi, wannan ko yana da zaƙi, ga zaƙi ga mai ƙwaƙwai. Ka ci kayanka, kaga in ɗanɗano ne a baki ma wallahi ka fi ji. Sannan kuma wajen aiki a tambayi likita, zai maka bayanin wanne ne ma ya fi aiki. Yanzu wani ya zo ya ci naman kaza, ya ci kaza, ya ci kaza, ya ci kaza, kai kuma ka je ka ci kwaɗon zogale. Daga ƙarshe a ƙarshen wata inda likita zai zo ya auna lafiyar ku, sai a auna kai mai cin kwaɗon zogalen nan da ruwan zogalen nan ka fi shi lafiya.
Amma baka yadda da abin da Allah ya zaba maka ba. Kai an zaba ma zogale kana ta faɗa. Shi kuma wancan an bashi naman kaza, daga ƙarshe ma an zo an haramta masa cin red meat, an ce in kana son zaman lafiya ka daina cin jan nama. Me a ciki? Ya je yana cin mai tsada, kai kuma Allah ya baka zogale, ya baka ganye, ya baka kuɓe, ya baka rama. Zaman lafiya a duniyar nan bai fi komai ba. To amma ganewa ne baka yi, ka daina kwaɗayin abin da ke hannun mutane. An gane wannan? Abi Umamata Sudai bin Ajlan Al-Bahili qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fi hajjatil wada'. Nace na ji annabi yana yin huɗuba a hajjin bankwana, ya ce ittaqullah, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Shine dai babin da Nawawi ya kawo mana. Wattaqun wa sallu khamsakum, ku sallaci sallolinku guda biyar. Yana cikin jin tsoron Allah. Idan baka gane ba, Nawawi akwai ilimi, akwai karatu. Wai dai ya nuna ma me alama tsoron Allah, me yin sallah biyar. Duk wanda yake sallolinsa guda biyar, to ka sa shi a cikin layin masu tsoron Allah, dan da bai ji tsoron Allah ba bai sallaci biyar ɗin nan ba. Wa sallu khamsakum wa sumu shahrakum, ku yi azumin watan ku na Ramadana. Mai tsoron Allah ne yake yin azumin Ramadana. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashe yin azumi na Ramadan alama ne na tsoron Allah. Kana so Allah sa ka cikin masu tsoron Allah, ka shirya yin azumin watan Ramadan. Kar ka rinka fushi dan Ramadan ya zo, kar ka rinka shiga damuwa saboda wai ba za ka ci abinci da Ramadana ba. Kar ka yi wannan. Wa addu zakata amwalikum, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ashe da zakka ake samun tsoron Allah, kuma da zakka ne dan adam yake tsarkaka daga datti da kazanta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ati'u umara'akum, ku bi shugabanninku. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce ku yi biyayya wa shugabanninku. Jama'ar musulmi, musamman Ahlus sunna, ku gane cewa biyayya ga shugaba, da'a ga shugabanka, shugaban nan ko na shara ne, shugaban nan ko na tasha ne, shugaban nan ko na anguwa ne, duk wanda ya zama shugabanka ko na ina ne, ko a kwamiti ne ba aka ce wani shine shugaba, to dole a mai da'a. Ba a karan tsaye da abin da shugaba ya faɗa matuƙar ba sabon Allah ya umarni da shi ba. Da haka yana cikin tsoron Allah biyayya ga shugabanninmu da jagororinmu a dukkan sectors da dukkan ɓangarori da muke rayuwa da mutane. Da haka ashe in ka bi shugabanka, ashe ba shi ka bi ba, Allah ka bi. Wani shugaban ma ba daɗi lamarinsa, wani shugaban ma sha'aninsa akwai ciwo. To amma ya za ka yi? An ce ka yi biyayya, sai ka yi haƙuri ka yi biyayya, a lahira a karɓa maka hakkinka. Annabi ya ce tadkhulu jannata rabbikum, za ku shiga aljannar Ubangijinku. Wannan hadisin Tirmidhi ne ya rawaito shi. Kenan sakayyan waɗannan abubuwan gaba ɗaya shine samun shiga aljanna. A cikin ƙarshen Kitabus Salam ya ce hadisi ne hasanun sahih. Wannan shine ƙarshen da wato babu taqwa da malam Imamu Annawawi ya kawo mana a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi babun fil yaqini wat tawakkul, babin da ke magana akan yaqini da tawakkali, wanda shine babi na bakwai a cikin littafin Riyadus Salihin. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.